Maɗaukakin sarki ya halatta mana aure kuma ya sanya aure ɗin ibada ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyun sallallahu alaihi wasallam, wanda yake faɗa cikin abin da aka rawaito daga gare shi: tazawwajul wadudal waluda, ku auri mataye ‘yan soyayya kuma masu yawan haihuwa, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, ni ɗin zan yi gasar yawa da ku ta da wasu da wato ainihin sauran al'ummatai ranar alƙiyama. Annabi ya ce ku yi ma ƙabalakum minan nisa'i, ku auri abin da ya birge ku daga cikin mataye, mathna, ku auri mata biyu, wa thulatha, ko kuma ku auri mata uku, wa ruba, ko kuma ku auri mata huɗu. Sai Allah ice fa in khiftum alla ta'dilu, amma idan kuna tsoron ba za ku iya adalci a tsakanin matayen naku ba wajen sauke haƙƙinsu a kanku na wajibi, idan ba za ku iya daidaita su ba cikin bauran kuma da mata biyu ko da uku ko da huɗu, idan muna jin tsoron adalci a tsakanin mataye, to sai mu tsaya da mace ɗaya. A wani gefe kuma Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ya halatta mana aure, haka ya haramta mana zina. Allah ice wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ita fa zina alfasha ce mai girma da kuma ƙetare iyakokin Ubangiji. Shi yasa Allah a cikin hikimarsa da ya nufaci tsatsan ɗan adam ya ci gaba da kuma ya sai ya aure. Sai wannan yake nuna ma aure da zina kishiyoyin juna ne. Matuƙar ana yin aure, to za a daina zina. Matuƙar kuma ba a aure, to kuma zina za ta yawa a tsakanin mutane. Shi isa Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu: ya ma'ashara shababi, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'ata, duk wanda ya samu dama ta sadaki da zai bayar yayi aure, falyatazawwaj, to yayi aure, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umarni ne na farin jakada Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Sai annabi ya ce fa innahu aghaddu lil basari, saboda yin aure shi yake taimakawa mutum wajen gimtse idansa daga kallon abin da yake haramun ne. Wa ahsanu lil farji, shine kuma mafi girmar katangar da zaka sanya wa farjinka daga fadawa zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahsanu lil farji, shine yafi kiyaye farji. Wannan yana nuna ma maganin zina shine aure. Idan kuma babu maganin, to lallai ciwon kuma zai afku. Kenan in dai ana aure, to lallai zina za ta yi karanci. Idan aure kuma yayi wahala, aka tsawaita shi, aka nuna aure ba wayewa bane ba, aka nuna aure koma baya ne, to kuma za a nuna zina ita ce wayewa. Shine abin da muke gani yana faruwa a tsakanin 'yan duniya, shine abin da yake faruwa a tsakanin Turawa, shine abin da suke yi mana talla, kuma wasu lalatattun musulmi suka yadda suka karɓa, bayan annabin da aka turo musu yana cewa wato ainihin wa ahsanu lil farji, aure shine yake kiyaye farji daga zina. Annabi ya ce wa man lam yastati, wanda kuma ya rasa hatta sadaki da zai bayar yayi aure, wanda sadakin nan a wajen Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ₦1,000 ma sadaki ce. Naira dubu bai samo ba. A ƙarshe ce me ka iya na Ƙur'ani? Ya ce na iya kaza da kaza. Ice ka karantar da ita a matsayin sadaki. Annabi ya aurar da ita akan wannan. Mu ne yanzu muka mayar da kanmu lalatattu, sai mun zuga kuɗi a sadaki, sai an yi furnitures, sai an yi lefe, sai an kama event center, an yi an kaza night, kaza night, sai an yi menene, sai an yi kaza. Muna gana wa kanmu azaba, muna cutar da kawunanmu, muna wahalar da kawunanmu cikin abin da ba Allah ne ya samu ba. Abin da kuma Allah ne ya samu, mu ƙi, mu nuna mu ba za mu iya ba. Abin da kuma bai samu ba, a ciki muke wa kanmu azaba. Yanzu idan ban da ɗora kai masifa da lalacewa, me ya haɗa 'yar talaka da cushion? Katifu da kujeru da ake cushion chairs, me ya haɗa 'yar talaka da shi? Kayan fa masu kuɗi ne. Haka muke yi wa 'ya'yanmu cushion chairs, mijinta ma ba shi da gurin da zai sa cushion chairs ɗin. Yawancin 'ya'yan talaka da suke yin aure, ku kai musu ziyara ku ga wa'annan kujerun sun samu guri. Haka ake cusa su, da ƙyar ake raɓawa a wuce, sun tare guri. Da sun haifi 'ya'ya biyu, uku, ita da kanta a ranta sai dai ba za ta fito ta faɗa ba, amma sun dame ta, saboda da babu su da 'ya'yanta sun samu wajen kwanciya su bacci, amma yanzu sun cike waje. Haka kawai saboda masifa, ba za mu yi aure ba sai an yi lefe. Lefen nan kaya ne za ka yi mata set 20 da kaza, set 30, set 30 da kaza. Tun da uwarta ta haife ta take rayuwa a gaban ubanta, bai taɓa yi mata kaya set 5 lokaci guda ba, amma sai an mata kaza sannan za a yi mata aure. Da tsirara take rayuwa. Wa riga muka zo bauta wa duniya, ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul khamisa, ta isa kaza. Haka Annabi ya ce tir Abdul khamisa, tir da bawan kuɗi, tir da bawan riga. Wanda shi a riga ce take burge shi, a kanta zai saba wa Allah. Wa'annan musibin da muka ɗora kan mu, aure tsada, sai sa kuma zina ta arha. Yanzu idan na ga wata yarinya budurwa ina santa, kuma aka ci sa'a, alhamdulillah, ita ma tana sona, idan na ce zan kawo ₦50,000 gidanku kawai a ɗaura mana aure, ba za ta yadda ba, iyayenta ma ba za su yadda ba. Amma ina tabbatar ma in na sadaukar da 10,000 zan iya shan kanta in yi zina da ita. Wace 10,000 ma? Yarinya an mata ciki a university, ana bincike an tarar shawarma aka sai mata aka yi mata ciki. 25 ce shawarma aka yi mata ciki. Ni wani yaro matashi ya gaya mun, ya ce ai yara kaza da kaza da 'yan gida kaza da kaza, i gayan su, i kwatanta mun su, ice shawarma ake sai musu a kwana da su. A daidai lokacin da kuma mai aure zai zo gidansu ya ce zai ba da sadakin 50,000, zai ba da sadakin 100,000, zai ba da sadakin 150,000, ba iya abin da zai bayar kenan a ɗaura musu aure, a ce ba a yadda ba saboda bai yi lefe ba, saboda bai yi kaza ba, saboda bai yi kaza ba. 150, 150,000 ba za ta yi maka aure ba, amma ₦1,500 kuma za ta biya ma ka yi zina da mace. Shine abin da muke rayuwa a ciki, shine abin da muka zaɓa wa kanmu, shine abin da muke ganin ya mana daidai, ko mun faɗa ko ba mu faɗa ba. An zo za a auri yarinya, ya ce ya shirya, babanta ya ce bai shirya ba, ana ta ɗaga aure, ana ta ɗaga aure, har abu ya zo ya lalace. Saboda me? Wai me bai shirya ɗin ba? Wai ba shi da kuɗin yi mata wai gado da sif da kaza da kaza da wasu kayan iskanci da ake jerawa a kicin, wani har ya lalace ba za a yi amfani da shi ba. Har yanzu abin yana bani mamaki. Talaka ya zo ya auri ‘yarka, talaka ne, ka san talaka ne, ita ma talaka ce, wai ka sai mata oven na gasa kaza, wai ka kai wai mata kicin waya aji, wai oven na gasa kaza, wai irin kaza ɗin nan gasasshiya, an ci an gaji, an sa ta a firinji, yanzu za a ci sai a ɗan ɗauko sai a ɗan ɗumama. Abin da ba Allah ne ya ɗora mana ba, haka kawai sai ka yi magana sai a ce a ai nan gaba za su iya buƙatarsa.
Nan gaba so kake yi su zauna a matsiyata ne su, Allah ba zai musu arzikin da sun mafi ƙarfin wannan tarkacen da ka sa musu ba. Yawanci ma abubuwan da wani abin yana zaune shi kaɗai yake fashewa ya lalace, ba su zo ba zai ma yi su amfani da shi ɗin ba. To abin da muka ɗora kanmu kenan, abin da muke yi kenan. Sai aure i zama wahala. Asali fa in zaka aurar da ƴarka fa, kai fa ba kai zaka auro ba. Asali zaka aurar da ƴarka, kai me naka? Me naka asali? Hadda zaka shiga uku ka ciyo bashi kai kaza, kai zaka aura? Dan me za a ma azaba? Wanda zai yi aure shine zai zo ya bada sadaki. In ya bada sadaki, shi zai nemi gurin zama. Gurin nan da za su zauna, in ya ga dama ya sa gado da furnitures da kaza, shi ya ga dama. In ya ga dama ya ajiye katifa ƙwaya ɗaya da fulo, shi ya ga dama. In ya ga dama iya arzikinsa ya shimfiɗa musu tabarma, oho, kai dai babu ruwanka. ‘Yarka ya aura, zai ba da sadaki, ka danƙa mata sadakinta, ka wanke ta, ka kai ta. To menene na yi wa kai azaba? Me na ɗora wa kai masifa? Mun ƙi mu yadda da zuhudu da gudun duniya, mun ɗora kanmu masifa. Ba fa magana nake na wanda zai iya ba, wanda zai iya kame je ta yi, ya je ta yi. In ya ga dama ya ebo kafintocin Dubai su zauna a ɗakin ‘yar tasa kullum su ƙera mata sabon ta kwana a kai. Amma haka kawai muna talakawa muka ɗora kanmu musiba, aure ya wahala, ana zina da 'ya'yanmu a kan shawarma. A sai mata boga da Coca-Cola ai da pizza a kwana da ita. Kai to akwai wadda ma kyauta ake zinar da ita, ita ce ma take zuwa a yi zinar da ita, saboda tana buƙatar namiji kuma an ƙi a aurar da ita. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuwa koyarwarsa, ya ma'ashara shababi, ya ku matasa, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Wanda ya samu ikon yin aure a cikin ku kawai yayi aure, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma uban ya, abinda aka ce ma kawai, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutumin kirki, ga ilimin addini, ga kuma ɗabi'arsa mai kyau, yana da tarbiyya, izo neman aure ku bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a duba. To annabin da kansa ya arurarwa da wanda rigar da zai sa bashi da ita, ya bashi aure. Mata ta zo ta ce, ya Rasulallah, idan kana so na baka kaina, saboda shi an bashi hususiyar annabi ce, in mace ta yi kyautar kanta gare shi, in ya karɓa to ta zama matarsa. Ya ɗaga kai ya kalle ta sama zuwa ƙar'i gaba ta yi masa ba. Kuma in ya ce baya son ta, babu wanda zai auri wadda annabi baya so. Sai ya shiru. Wani a cikin sahabbansa ya ce, ya Rasulallah, in baka buƙata ni a aura mu. Annabi ya ce, to me za ka bayar na sadaki? Ka je ka nemo wani abu na sadaki. Ije ibinciko har gurin gida. Annabi ya ce, je ka gun danginka ma ƴan uwanka a binciko, ko da bakin zoben bakin ƙarfe ne. Ije da ce, babu komai fa ya Rasulallah, ba komai. Annabi ya ce, ka kuma bincikawa dai. Ya ce, sai dai zani na kaɗai na mallaka. Annabi ya ce, to kuma me za ta yi da zaninka? Idan ka ba ta zaninka, lokacin da ta ɗaura rabin zaninka, in ka bata rabi naka rabi nata, lokacin da ka bata ta ɗaura, to ai kai kuma ya za ka zauna kenan? Tsirara za ka zauna? Idan kuma kai ka ɗaura baka zauna tsirara ba, to ita kuma ina haƙƙin sadakinta kenan? Ka ya dai dawo wajenka kenan. Ta ya za a yi haka? Kaga wannan ya nuna ma rigar da zai sama bai zani ne kawai da shi. Ƙarshe annabi ya ce, me ka haddace na Ƙur'ani? Ya ce kaza. Ice koya mata, na aura ma ita a haka. Amma mu fa yanzu fa ba haka ake yi ba fa. Shi yasa lokacin annabi yana raye aure baya da wuya, zina tana da wuya. Mu kuma yanzu zina ba ta da wuya, aure na da wuya. Ko kaga sai an bugo aibi, an cika hanya, an tarewa mutane guri, an yi kaza, an yi kaza. Jabir yana zaune a garin Madina, annabi yana zaune a garin Madina. Garin Madina nan kana magana unguwa ce wadda Gari da ake cewa bai fi unguwa daga cikin unguwanninmu ba da ake faɗa, amma ya aure, Annabi bai ma sani ba. Sai da suka gamu da Annabi, Annabi ya ga alamun kamar turaren angwanci a jikinsa, ya ce, "Ah, wani ko kaya aure ne ne?" Ya ce, "Wallahi aure ne ya Rasulallah." Kaga ashe ba a tada hankali a haba haba. Mu ji tsoron Allah, mu rage wa kanmu azaba. Imam Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce da mu: "Ya ma'shara shababi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj." Duk wanda ya samu damar yin aure ya aure, in ji manzon Allah. Wannan umarni ne. Shi yasa Imam Ibn Hazm al-Zahiri a cikin littafinsa Al-Muhalla fi Sharh al-Mujalla bil Hujaj wal Athar yake cewa: "Wa fardun ala kulli qadirin ala al-wati'i." Farilla ne, wajibi ne akan duk wanda zai iya saduwa da mace. In waje da min aina ya tazawwaju, in ya samu damar ya aure. Na gaya mana me, na nuna mana me damar yin aure a wajen manzon Allah. Shine kana da sadaki, sadakin kuma ba wata uwa duniya bace ba, yarjejeniya ce tsakanin wadda za a aura da waliyinta. In suka yadda, komai kankantar wannan sadaki, ko ₦5 ce suka yadda. Shi yasa Imam Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla ya ce ko ƙwayar alkama ce ƙwaya ɗaya tal suka yadda da ita a matsayin sadaki suka karɓa, aure ya ɗau. Abin da ake nema shine a yi aure, kar a yi zina. Ba wai dukiyar ake nema ko ƙarya a rayuwa kamar yadda muka ɗora a kanmu ba. Imam Ibn Hazm ya ce in dai ya samu daman ya aure, au ya tasarra, in kuma ba zai iya aure ba amma ya samu damar ya samu kuyanga, to wajibi ne an yaf'ala ahaduhuma, dole ɗayan biyu, ba zai zauna ba shi da aure ba. Ice wala budda, kai ba fa makawa, dole ne fa. Sai ce fa in ajaza, amma in ya gajiya, bai da sadakin aure kuma baya da dukiya da dama ta mallakar baiwa, to sai ya ce falyukthir min as-sawmi, to ya yawaita azumi. Shi yasa Annabi ya faɗa a hadisin: "Wa man lam yastati fa alaihi bis-sawmi fa innahu lahu wija'un." Wanda ba zai iya aure ba, to yayi ta azumi, saboda azumin kaman dandatsa ne ga ɗa namiji, zai kashe masa sha'awarsa. Kuma wani irin azumi ne? Ba fa irin azumin da muke ba na yanzu fa. Ka san irin azumin da muke yanzu fa, Allah ya sauƙi fa. Kana azumi ka yi ni kallon TikTok da mata masu tsiraici. Kana azumi ka yi ni kallon Facebook da hotunan mata masu tsiraici. Ba irinsa ba, ba wata rage ma sha'awa da wannan azumin zai. Azumi na gaske, asalin fa azumi fa, asalin azumi so ake ka narke, ka ɗabi'antu da ɗabi'ar mala'iku. Yinin da kake azumi fa, so ake ka yini kamar mala'ika. Shi isa Imamu Ibn Hazimin a cikin Almuhalla ike cewa duk wanda yake azumi yana sane da azumi yake yi, ya saba wa Allah da gaske, to azumin da gangan kai, to azuminsa ya kari. Kana sane azumi kake, ba manta kai azumi kake ba, kana sane kuma abin da za ka yi saɓan Allah ne, kuma ka saɓa Allah, to azumin ka ya kari. Kuma ya ringa kawo nasoshi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda so ake ka zama kamar mala'ika mala. Kana azumi to ba saɓan Allah. Mala'ika baya ci, ba za ka ci ba, baya sa saduwa da iyali, ba za ka sadu da iyali ba, ba sa saɓan Allah, ba za ka saɓa Allah ba. Ka zama kamar irin wannan azumin ne yake maganin sha'awa, ya karya ta. Saboda da yawa yanzu 'yan duniya sai zo, Annabi ya faɗi magana, sai su ai gashi kuma an yi, amma duk da haka kaza. Ba ku yi yanda Annabi ya faɗa ba ne. Ya ku bayin Allah masu girma, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu yi aure, kuma auren nan ni'ima ce da nutsuwa, kuma kariya ce daga zina. Allah ta kai har yana cewa: "Wa ankihul ayama minkum", wa'anda suka zama sun manyanta ba su yi aure ba a cikin ku, ku aurar da su.
Wasalihina min ibadikum, da salihan bayinku su ma ku aurar da su. Wanda ya kasa yin aure ma ku aurar da shi. Idan ba ku taru kun aurar da shi ba, gwamnati ba ta taimaka muku kun aurar da shi ba, zai dinga zina da ‘ya'yayenku. Allah ice a wa ima'ikum, ku aurar da mabayinku mata. Sai Allah ya ce iya kunu fuqara'a. Matsalar ne ba mu yi imani ba ne, shine matsalar. Amma da mun yi imani da gaske, muna da yaƙini, da mun yarda da abin da Allah yake faɗa. Sahabban manzon Allah da suka yi imani da yaƙini, akwai rundunar da a cikinsu da dawakinsu da raƙumansu, wasu a ƙasa suka bi ta kan teku suka wuce ba su nutse ba, lokacin da suka yi imani da yaƙini a cikin zuciyarsu. Amma mu ba ma yin imani da yaƙini. Ana ce mana Allah ya ce kaza, sai mun tsaya mun kai, to kuma fa gaskiya yanzu a ce kaza, to ka lalata lamari. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa'annan wa'anda suka kasa auren kuka taru kuka aurar da su, iya kunu fuqara'a, idan talauci ne yasa su suka kasa yin auren sai da kuka aurar da su, kar ku damu, ku dai ku aurar da su, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su daga cikin falalarsa. Sai Allah ya ce wallahu wasi'un alimun. Kai kaga ƙwarewa ta Allah. Ice shi fa Allah wasi' mai yalwar arziki ne, ba wani talauci da suke ciki da Allah ba zai iya azurta su ba, ba wata buƙata da Allah bai da abin da zai azurta su da ita. Sai ce kuma alimun, masani ne da buƙatar kowa, ya san wane yana cikin buƙata kuma yana buƙatar kaza. Ku dai ku aurar da su. Shi yasa sahabban manzon Allah da suka yi imani da gaske, sai aka jiyo Sayyidina Abubakar yana faɗa dangane da wannan aya, yace atiullaha fi ma amarakum bihi minan nikahi, ku yi wa Allah ɗa'a cikin abin da ya umarce ku na ku yi aure. Sai ya ce yunjiz lakum ma wa'adakum min al-ghina, shi kuma Allah zai cika muku alƙawarin da ya muku na wadata. In kun yi auren, shi kuma ya yi alƙawarin zai wadata kuma takardai kun yi dan shi. Ice saboda Allah ya ce iya kunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce iltamisul ghina fin nikah, ku nemi arziki a cikin aure, ku nemi arziki a cikin aure. Yaqulu Allah ta'ala, ice Allah yana cewa in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Imam al-Bukhari da Muslim. Duk da wannan kwadaitarwa da Allah ya yi ta ai aure akan harshen kuma manzon Allah, wani lokaci akan wato ainihin a cikin aikin manzon Allah ɗin ma an ga haka. Daga cikin abin da yake nuna kwaɗaitarwar a aure daga manzon Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi alƙawari, alƙawari ne ya yi wa kansa, nauyi ne ya ɗora wa kansa sai ya taimaki mutum uku. Daga ciki sai Annabi ya ce mutumin da ya yi aure don ya kare kansa daga zina, ya kyautata niyyarsa, ya yi aure ne don Allah, don auren nan ya zame mar katanga daga fada cikin zina. Auren nan ko da na ɗaya ne, ko na biyu ne, ko na uku ne, ko na huɗu ne. Don a matan Hausawa da ake rayuwa da su, mai mace uku ma bai tsira daga haɗarin fada zina ba. Don mace ukun nan za ka iya tarar da su gaba ɗaya suna mijinsu wulaƙanci wajen saduwa da shi. Ga su nan dai yana kallon su, amma bai isa ya sadu da su yadda yake so ba. Saboda haka a hakan yana cikin haɗarin faɗa zina. Ko mace ta huɗu kai aure da wannan, to Allah ya alƙawarin zai taimaka maka. A gefe guda kuma Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazni zani, mazinaci ba zai taɓa yin zina ba, hina yazni, a lokacin da yake zina, wa huwa mu'min, yana mumini. Duk wanda kaga yana zina to ba mumini ba ne ba, bayan da za a yi da imaninsa yayi zina, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Me labarinka da wanda ya mutu yana cikin yin zinar? Bayan kwaɗaitar ma da aure da aka yi da nuna ma fa'idarsa da girmansa a gurin Allah, kuma sai aka ja kunnanka kuma akan zina. Haka dai a Imamu Muslim, wancan hadisin Bukhari da Muslim, haka kuma Muslim yana da hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Hurairah da har ila yau. Annabi ya ce, "Thalasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim." Mutum uku Allah ba zai musu magana ba ranar alkiyama, babu shi babu su. Ba zai tsarkake su daga zunubansu ba su samu damar shiga aljanna. Wala yanzuru ilaihim, ba zai kalle su kallo na rahama ba. Mutum uku. Dawa dawaye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shaykhun zanin, dattijo mazinaci. Na biyu Annabi ya ce, wa malikun kazzab, da mai mulki tataccen maƙaryaci. Kamar yanzu 'yan siyasan nan da muke gani, ba wanda giza ma bai kai su ƙarya ba. To wannan ba ruwan Allah da su. Na ukunsu, ailun mustakbir, talaka ɗan girman kai. Ga talaka, ga talauci, ga raina mutane. Wannan babu ruwan Allah da su ranar alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da wannan na kwaɗaitar da aure da tsoratarwa da zina, daga zina, za ka gani cikin mutanen da kake rayuwa da su a wannan zamani waɗanda suke sukan aure, musamman ma auren wuri, suna sukansa, suna nuna wannan rashin wayewa ce, wannan zaluntar 'ya'ya mata ne. Kai, har ma sun yarda da abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take faɗa cewa aure da yin aure da wuri, wannan yana cikin abin da yake gadar da talauci, shi yake gadar da koma baya da ci baya na wato ainihin tattalin arziki. Ka tarar da mutum yana inkarin aure, amma kuma baya inkarin zina. Yanda yake yaƙar aure, za ga baya yaƙar zina haka. Idan ka je ka nemo maganganunsa akan sukan aure da yake da sukan auren wuri, suna nan da yawa, amma in ka nemo kilif ɗinsa da yake sukan zina kuma, ba za ka iya samun ko ɗaya ba. Abun mamaki. Kuma kaga yana da'awar shi he is civilized, wayayye ne. Kaga yana da'awar wai shi ɗin rajulu dinin, wai mai addini ne. Kaga yana da'awar wai shi sarki ne. Kaga yana da'awar wai shi shugaban tafiya ƙungiya kaza ne ta addini. Kaga yana da'awar kaza, amma ka bincika duk maganganunsa, ka nemo wanda yake sukan aure da auren wuri, ka nemo wanda yake sukan zina, ka ga wanne za ka samu. Bidiyoyinsa kam ga su nan burjik, yana sukan aure, yana sukan auren wuri, amma mun kasa ganin wanda yake sukan zina. Shi kuma Allah sukan zina yake yi, wala taqrabu zina, kuma yana kira zuwa ga ya aure, fankihu ma taba lakum minan nisa. Shi kuma sai ya juya teburin. Saboda me? Saboda yana ganin wai hakan shine wayewa, hakan shine wayewa. Abin mamaki, Allah da tonan asiri a 'yan tsukin nan, wanda dama mu ne muka ji yanzu, dama tun a baya can ana ta bincike na ɓarna ta zina da yara ƙanana 'yan shekara 10, 12, ƙasa da haka, da wa'anda ake ganin sun waye ɗin suke yi a duniya. Sun zo suna sukan aure, suna nuna muku auren wuri ba daidai ba ne, ku daina yin aure, ku daina kaza kaza, sai yarinya ta yi digiri, sai ta yi kaza. Su kuma suna can suna zina da 'yan shekara 7, 8, 10, 12. Abin da bayyana kenan a cikin fayil ɗin Jeffrey Epstein. Sunayen irin wa'annan mutanen da ake ganin wayayyu ne, suna zina da 'ya'yan mutane, su cannibalism da su. Bayan an yi zinan, a torturing ɗin yarinya, A azabtar da ita, a kashe ta, jininta a bawa dodo. Haka gashi nan yana ta fita. Clinton ba su ake gani manyan duniya ba? To har da shi a cikin wa'anda ake zargi. Irin su Prince Andrew na Ingila, ba kana ganin ka waye ba? To ga iyayen gidanka a waye wannan da boko da ƙarya da kake zina suke yi da 'yan shekara 8, 7, 12, suna mata fyaɗe, suna yaudarar mata, suna ya sunansa smuggling ɗin mata, ana kai su ana zina da su ba da san ransu ba. Wa'annan ɗin su Richard Branson, ga su nan su ne manya a duniya, su Donald Trump, present president na America, duk suna cikin wa'anda ake zargi. Su Ghislaine Maxwell duk suna ciki, su Bill Gates, Bill Gates ɗinka dai da ka sani, suna cikin wa'anda ake zargi, su Elon Musk suna ciki wa'anda ake zargi, ba su ne ake cewa wayayyin ba? Su Andrew Mountbatten, su Sarah Ferguson, ita wannan mace ce ma 'yar iska. Ga Steve Bannon, wanda shi kuma ma tsohon advisor ne ma na Donald Trump. Ba su ne ake cewa wayayyu ba? Suke zuwa suna sukan addininmu, su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya auri Aisha tana shekara 6, ya tare da ita tana shekara 9. Aurenta yayi, addinin da ya zo da shi ya halatta, al'adarsu ta Larabawa da yake rayuwa a cikinsu ta halatta, ku kuma zina kuka yi, fyaɗe kuka yi. Kuma su ne iyayen gidan waɗanda suke zuwa nan suna damun mu da warin baki, suna sukan addinin Allah. Wa'annan mutanen ga su nan, ga su nan, su Lord Mandelson, su Mirasol wane ne, ga su nan. Wannan ma daga cikinsu suka ce billionaire ne, yana cikin manya-manyan 'yan kasuwar United States of America, yana cikinsu, suna ciki duk, ga su nan. Su Larry Summers, wanda wannan Larry Summers ɗin tsohon sakatari ne, treasury secretary ne na ya sunansa Bill Clinton, kuma tsohon president ne na Harvard University. Maƙaryata masu ƙaryar wayewa. Tsohon president na Harvard University yana cikin waɗanda ake zargi da safarar yara ƙanana da zina da 'ya'yan mutane da yi wa mata fyaɗe. Kun zo nan kun dame mu, wai ana a magana aure kuna sukan aure. Kaga mutum kenan sai ya zaɓa ko auren wuri ko kuma zinar wuri. Akwai wani a cikinsu da ake cewa Brett Ratner, wanda shine daraktan wani documentary da aka yi da aka sa wa suna First Lady Melania Trump. First Lady Melania Trump, ba sai na gaya ma kowa ce ce ba. Ba su ne manyan 'yan iskan da ake ganin sun waye a duniya ba? To ga su nan. Su Sergey Brin, wanda wannan suka ce shine co-founder na Google, suka ce yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin duniya. Ga su nan, su Bill Clinton, su waye, duk suna zina da 'ya'yan mutane shekara, ana zargin su suna zina da yara ƙanana, ana zargin su suna safarar 'ya'yan mutane, ana zargin su suna wa mata fyaɗe, ana zargin su kaza, ana zargin su kaza. Kuma su ne iyayen gidanku, ku masu ƙaryar wayewar da kuke zuwa kuna mana zancen wai kaza kaza kaza. Kaga suna goyon bayan zina, suna kuma wato ainihin yaƙar aure. Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shayɗan ne yake tsoratar da ku da talauci. Ba haka suke faɗa mana ba cewa aure yana jawo talauci, auren wurin nan shine musabbabin talaucin 'yan Afirka, kaza kaza kaza. To Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaiɗan ne yake amfani da talauci yana tsoratar da ku daga ku yi wa Allah da'a, wa ya'murukum bil fahsha'i, a lokaci guda kuma yana umartar ku da alfasha, in ji Allah.